Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La tasubbu ashabi", kada ku zagi sahabbaina. La tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa ta take hannunsa, wanda raina ke hannunsa, law anna ahadakum anfaqa misla Uhudin zahaban, da ɗayan ku zai ciyar da dukiyarsa wadda ta kai girman dutsen Uhudu, kuma duk gaba ɗaya zinari ce, ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu, wallahi bai kai mudu ɗaya na abinci ko dabino da sahabin manzo Allah sallallahu zai bar kai, ko kuma rabin tafin hannu ne. Sahabi yayi haka, ya ɗebo abinci da hannunsa ya bayar, ko kuma ya ɗebo tafin hannunsa haka ya bayar fi sabilillahi. To inda za ka cire da dukiyarka da ta kai dutsen Uhudu na zinari, bai kai wannan abin da sahabi zai ba da rabin hannunsa ko kuma ba da tafin hannunsa gaba ɗaya ba, bai kai ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu dangane ga aibatawa da kuma suka ga sahabbansa.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.